بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan darasi namu mai albarka, halin mutum sabulun wankansa, wato a wannan tasha mai albarka ta Sunna TV. Insha Allahu za mu ainihin abinan ɗora daga inda muka tsaya a darasinmu na baya, wanda muka faro bayani akan wato alƙudwatul hasana, ma'ana cikin abubuwan da su ne hanyoyin da mutum zai bi ya tsurfaci halaye nagari, mun ce akwai alƙudwatul hasana. Mun ji yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya mana bayani cewa Annabi Ibrahim da jama'arsa abun koyi ne a gare mu. Nan muka tsaya a darasin da ya gabata, don haka yanzu za mu ɗora. Wa qad kana al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam wa la yazalu qudwatan lil muslimina jami'an. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake zaɓaɓɓen Allah ne, ya kasance kuma bai gushe ba a matsayin abun kwaikwayo ga musulman duniya baki ɗaya. Shi ne ya kamata duk abin da za mu yi mu koya daga wajensa, mu kalle shi mu ga ya yake, don mu ma mu yi ƙoƙarin kwatantawa ko da ba mu samu 100% ba. Wani mawaƙi yana cewa fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahun. Cewa ku kwaikwaya ko da ba ku zama kaman su ba, domin kwaikwayo da mutanen ainihin abinan kirki rabauta ne. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen aƙidar mu wajensa ya kamata mu koya, ibadar mu wajensa ya kamata mu koye ta, mu'amalar mu wajensa ya kamata mu koya, haka ainihin suluki namu, wato tarbiyyar mu da shi ya kamata mu koyi. Sannan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin wato yi aƙida, ya karantar da ita, sannan ya yi ibada, ya yi mu'amala. Sai mu duba mu ga yayayi don mu ma mu yi hakan nan. Allah ta'ala ya datar da mu. Wal qudwatul hasanatu allati yuhaqqiquha ad-da'i bi siratihi at-tayyiba. Kyakkyawan abun koyi da da'i zai tabbatar da shi ta hanyar siransa wacce take tsarkakakkiya, hiya fil haqiqati da'watun amaliyatun lil islam. Wannan ɗabi'u naka nagari a matsayinka na mai da'awa, bisa haƙiƙanin lamari da'awa ce a aikace, kira dai zuwa ga addinin Musulunci a aikace. Bi kulli ma yahmiluhu min mabadi'a wa qiyam tad'u ila alkhairi, wato kira dai zuwa ga aikace zuwa ga addinin Musulunci da dukkanin abin da musuluncin yake ɗauke da shi na ainihin manufofi da kuma ɗabi'u wanda suke kira zuwa ga alheri, wa tahuthu alal fadilati, suke kwaɗaitawa zuwa ga ainihin abinan falala. Wa li atharil qudwati fi amaliyati tarbiya wa khasatan fi majalati littijahati wal qiyam. Tasirin kwaikwayo ko koyi a wajen aiki irin na tarbiyya, musamman kuma a fagen nusarwa da ɗabi'u. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance huwa qudwatul muslimina, shine abun kwaikwayon musulmai, tibqan lima nassa alaihi alqur'anul karim, kaman yanda alqur'ani ya bayyana a ayar da ta zo cikin ainihin abinan suratu al-Ahzab.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Haƙiƙa akwai kyakkyawan abun koyi gare ku dangane da lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wani abin da ɗan adam yake so ya kwaikwaya mai kyau, to akwai shi cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowane iri ne, domin ba wani mutum wanda Allah ya bashi kamala ta kowace fuska irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wani abu nasa ya kai matuƙa wajen kamala, wajen kyau. Idan kana so ka yi kwaikwayo, to gashi nan a gabanka ka kwaikwaye shi. Wataƙila za ka ce min to ai baya raye, ya koma ga Allah shekara kusan ko kuwa wajen 1000 da wani abu. To ai albishirinka, babu wani abu da manzon Allah ya yi a rayuwansa wanda ba a yi ƙoƙari an rubuta mana shi a cikin littattafai ba. Da ka koma cikin littattafai, ka karanta littattafan da suke magana akan sirar manzon Allah ko akan ashama'il nashi, halayensa da ɗabi'unsa, za ga kaman gashi nan a gabanka ne kana kallon shi. Saboda haka ko baka rayu da shi ba, to abun kwaikwayo ne gare ka, domin duk abun da ya yi yana rubuce. Wa qad istata'a bi fadli tilka alqudwati an yahmila mu'asirihi qiyam al-islam wa ta'amilahu wa ta'alimahu wa ahkamahu. Da wannan ainihin abinan, wato da falalan wannan kwaikwayo ko jagoranci, manzo Allah ya iya ɗora mutanen da suka yi zamani da shi, ya ainihin ɗora su akan ɗabi'u da halaye na musulunci, kuma ya sa su suka rungumi koyarwan addinin musulunci da aiki da hukunce-hukuncensa, duk da da yawa daga cikinsu kafin zuwansa mushrikai ne masu bautan gumaka, suna shan giya, suna cin mushe, suna bauta ma ainihin abinan duwatsu da sauran ababen bauta. Amma bisa ainihin abinan karantarwansa da kuma karantarwan a aikace ta hanyar halayensa, ya sa wa'innan mutane suka yada abin da da can suke kai, suka dawo suka rungumi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da su sakamakon irin halayensa. Domin duk abin da ya faɗa musu a baki za su ga aikace shi yake yi. Saɓanin yadda muke a yau, abin da baki yake faɗi daban, abin da kuma mutum yake aikatawa daban. Ka ga mai wa'azi idan ya hau mimbari, kai ka ce shi ne shugaban waliyan duniya, amma idan ya sauka ka ga aikinsa kuma, sai ka ce to kuma watakila shi ne shugaban shaiɗanun duniya. Haka malamin da yake mai tarbiyyantar da al'umma ne, murabbi ne shi, amma idan ka kalli ayyukansa sun ci karo da abin da yake faɗi a bakinsa. Haka uba, haka uwa, haka miji, haka mata, haka shugabanni, sarakuna da shugabannin siyasa, abin da suke faɗa ma al'umma na cewa ku zama nagari, ku zama mutanen kirki, akasin wannan abun al'umma take gani daga wajensu. Ka ce wa mutum kar ya ci amana, kai da kake nuna masa kar ya ci amanan saboda cin amana haramun ne, amma a lokaci guda kuma sai ya ganka kai ne gaba wajen cin amanan. Kar ka karɓi cin hanci domin haramun ne, yana lalata al'umma, yana lalata ƙasa, sai kuma wanda kake faɗawan su ganka kuma kai ne gaba wajen karɓan cin hanci. Kar ka yi zina, sannan kuma kai kana yi. Kar ka yi ƙarya, kana yi. To wannan ba inda za a yi karantarwanka da tarbiyyantarwanka ga al'umma ta yi tasiri, saboda kai ma ka nuna abin da kake faɗin ka ƙaryata shi da kanka, ba ka gaskanta shi ba. To dole ne masu ta ƙoƙarin tarbiyyantar da al'umma, masu ƙoƙarin kiranta zuwa ga addinin Allah, sai sun dage sun zanto alƙudwa, abun koyi a cikin al'umman. Ana cewa sahabban manzon Allah idan sun je kiran mutane sukan ce da su ku zama kaman mu.
Saboda sun san abin da suke kai abu ne da Allah yake so, ba wai son ransu suke bi ba. Saɓanin yadda muka tsinci kanmu a yau, mafiya yawan mutane son zuciyansu kawai suke bi. Kana iya ganin mutum a masallaci a sahun gaba, a wajen kamsu salawat da ranar Juma'a, kana iya ganinsa a cikin hidimar addini duka yana ainihin abin ciki dumu-dumu, amma idan ka je inda ake tsiya kuma can ma shine a gaba. Wataƙila kuma shugaba ne na addini, ko jagora ne na al'umma, ko murabbi ne mai tarbiyyantar da al'umma ne, shi ne yake ƙoƙarin ɗora al'umma akan daidai, sa'an nan kuma shi kansa bai bi daidai ɗin ba. To kaga a nan babu yanda za a yi aikinsa ainihin abin nan ya yi kyau, kuma ba yanda za a yi mutane su karɓi koyarwansa ko tarbiyyantarwansa. La tanha an khuluqin fata'tiya mithlahu arun alayka idza fa'alta azimu. Kar ka hana wata ɗabi'a mummuna kuma kai ka je ka aikata ta. Idan kai haka ya zama abun kunya ne babba a gare ka idan kai haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muke faɗi. Mafiya yawan mushrikan da suka musulunta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu ba wai maganan bakinsa, ma'ana ba kiransa a baki a harce yasa suka yi musuluncin ba. Wasu daga ɗabi'unsa da halayensa ne suke kallo sai su ce kai, wanda yake da irin wannan halayen bai kamata ban rabauta da binsa ba, bai kamata a ce bana cikin al'ummansa ba. Kaga ba aya aka karanta masa ba, ba hadisi aka karanta masa ba, kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin kyan ɗabi'unsa yasa ya karɓi addinin musulunci. Kuma ko mu ma nan a Afirka, kakanninmu da kakannin kakanninmu sun karɓi wannan addini na musulunci ne sakamakon kyakkyawan mu'amala da 'yan kasuwan ƙasashen Larabawa da suke hulɗa da su suka nuna musu. Babu cin amana, babu cutarwa, babu algushu. Wannan sai ya sa kuka su ce kukan wane irin mutane ne. Ce mu mutane ne mabiya addinin musulunci, wayannan abin da kuke gani addinin mu ne ya umurce mu da mu yi haka. Kana iya barin dukiyarka a hannun mutum, ka dawo ka same ta ko kunce ta bai yi ba. Idan ka yi magana ya ce haka addini na ya koya min, wannan ya sa sai ka ga mutum ya ce to ai wannan addinin ya kamata ni ma in kasance daga cikin mabiyansa, sai mutum ya musulunta. Shi ya sa idan ana lissafa hanyoyin yaɗuwan musulunci a Afirka ta Yamma, sai a ce maka na farko akwai du'at, akwai almujahidun, sa'annan kuma akwai attujjar, 'yan kasuwa da suke tahowa daga arewacin Afirka su zo suna ainihin abinan cinikayya tsakaninsu da ainihin abinan mutanenmu. Wannan yasa musulunci ya mamaye ƙasar Afirka ta Yamma, ya sa sarakuna na manya-manyan dauloli irin daular Ghana suka karɓi addinin musulunci. Har aka samu auratayya tsakaninsu da wa'innan ainihin abinan attujjar da kuma addu'at. Allah ta'ala yi mana muwafaka. Saboda haka malamai suka ce wa inna ma bisulukil waqi'i alhayyi, wa'innan mutane sun karɓi musulunci ne ba da kiran fatar baka ba, a'a, ta hanyar ɗabi'u ne na zahiri na reality wanda suke raye, su ne suka gani a gun manzon Allah suka karɓi addinin musulunci. Wa qad Harisu ala tatabbu'i sifatihi wa harkatihi, sun yi matuƙar kwaɗayi wajen bin diddigin sifofinsa da harkokinsa, wa rasdiha wal amali biha, da ƙoƙarin farauto wa'innan wato sifofin da kuma aiki da su. Wa ma zalika illa hirsan minhum ala tamathuli af'alihi, ba komi ya sa su haka ba illa kwaɗayinsu ga misalta ainihin abinan ayyukansa. Laqad kana al-mathalul a'la lahum, da haka sai ya zamo babban abun kwaikwayonsu a rayuwarsu. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana muwafaka. Allah ya gama mana magana da ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. To bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, waɗanda suka ɗauki wannan gabara na wannan jagoranci ta hanyar zamowa abun kwaikwayon al'umma su ne sahabbansa. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu da wa'insu mutane wanda ya kamata mu kalla a matsayin abun kwaikwayo, duk abin da suka yi mu yi ƙoƙarin koyi da shi, irin sahabbansa wanda suka kwankwaɗi ilimin addini da ainihin abinan karantarwansa a wajensu. Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, ya nuna nagartansu, ya nuna kirkinsu, ya nuna imaninsu, ya nuna gaskiyansu da amanansu, wanda kuma ya sifanta da wa'innan sifofi, to lallai idan kana da hankali ya kamata ya zama abun koyinka. Da haka daga cikin ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya yabe su, ya tabbatar da cewa muminai ne, Allahn da kansa ya tabbatar da cewa lallai suna da imani. Laqad radiyallahu anil mu'minin walamma ra'al mu'minuna al-ahzab wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina min al-qital. Idan ka bi irin wa'innan ayoyi sun zo a wurare daban-daban cikin Alkur'ani, wanda Allah ta'ala yake tabbatar da cewa lalle sahabbai mutane ne masu imani. To idan aka ce masu imani kuwa, to lalle idan kana da hankali, kana da rabo a duniyarka da lahiranka, to ya kamata su zanto abun kwaikwayo a gare ka. Ya zama su kake kallo ya suka gudanar da addini, yaya aƙidar su take, don ka yi ƙoƙarin kwaikwayon wannan aƙidar, kai ma ya zama aƙidar ka ta zama irin nasu. Yaya suke ibada, sallah da azumi da zakka da aikin hajjiya suke yi, domin ka kwaikwaye su kai ma ka yi irin nasu. Yaya mu'amalansu yake, sun yi kasuwanci, sun yi aure, sun yi bashi, sun yi aro, sun yi haya, sun yi jingina, sun yi noma, sun yi kiwo, sun yi kasuwanci, sun yi sana'ar hannu, yaya suka yi, don kai ma ka kwaikwaya, don ka rabauta da ainihin abin, tunda Allah ta'ala ya tabbatar da nagartansu. Wanda Allah ya tabbatar da nagartansa, idan kana raboto ya kamata ya zama babban abun koyinka. Sanan bayan wucewan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai tabi'ina suka biyo, wato tabi'ai almajiransu kenan, wanda su ma sun tsaya sun jajirce, sun kwaikwayi halayen sahabban, wanda su kuma sahabbai sun kwaikwaya ne daga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ma abun koyi ne gare ka. To haka abun zai yi ta tafiya a kowane zamani daga cikin zamununnuka, ba a rasa wani ɓangare na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda suka dace da zamowa abun koyi. Zai iya yiwuwa su zama suna da yawa a wani lokacin, wani lokacin zai iya zamowa su kaɗan ne, amma zamowansu kaɗan baya hana su zanto abun koyi. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bishara ga ainihin abinan al'ummansa cikin hadisin da Abu Dawud da Ahmad da Alhakim suka ruwaito, kuma Alhakim ya ce hadisi ne sahihi bisa sharaɗin Imamu Muslim. Al'imamu Zahabi ya wafaƙa masa akan haka, haka Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta wannan hadisin a cikin Sahihul Jami. Da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, La tazalu ta'ifatun min ummati yuqatiluna alal haqqi. Wasu jama'a daga cikin al'ummata ba za su gushe ba suna yaƙi akan tabbatar da gaskiya, zahirina alaman nawa'ahum, masu rinjaye da galba akan duk wanda ya nemi ja'in ja da su, hatta yuqatila akhiruhumul masiha dajjal, har sai na ƙarshen su ya zo ya yaƙi Dujjal, wato ainihin abin ya gama da shi ya kashe shi kenan. Shine al-Mahdi wanda ainihin hadisai suka yi bishara da zuwansa. Akwai hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda Imamu Muslim ya ruwaito shi, Shi kuma ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati yuqatiluna alal haqqi zahirina ila yawmil qiyamati. Wasu jama'a daga cikin al'ummata ba za su gushe ba suna ainihin yaƙi akan tabbatar da gaskiya, kuma su ne masu rinjaye har a tashi alƙiyama. Akwai riwayar Bukhari da Muslim daga Mu'awiya ya ce sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, na ji ma'aikin Allah yana cewa la yazalu min ummati ummatun qa'imatun bi amrillah. Cikin al'ummata ba za a rasa ko ba za a gushe ba ana samun wasu jama'a wanda suke tsaye da umarnin Allah, ma'ana suke tsaye wajen aiwatar da umarnin Allah. La yadurruhum man khadhalahum, wanda ya taɓar da su ba zai cutar da su da komi ba, wala man khalafahum, hakan nan wanda ya saba musu bai cutar da su da komi. Haka za su ci gaba hatta ya atiya amrullah, har lamarin Allah ya zo, wato har a tashi alkiyama kenan. Wahum ala zalika, suna bisa hakan nan. Wani hadisi kamar da muka je riwaya ce ta ainihin abinan Imamul Bukhari da Imamu Muslim, lafazin da muka ji lafazin Imamu Muslim ne. To da haka suka ce fala yakhlu asrun min usuril ummati muhammadiyyati min ta'ifatin saliha. Wannan al'umma ta annabi Allah ya mata albarka, ba yanda za a yi a rasa mutanen kirki a cikinta. Duk yanda lamura suka lalace, to sai ka samu mutanen kirki wanda sun cancanta da su zamowa abun koyi ga al'umma. Irin wannan ba a rasa su a cikin wannan al'umma har a tashi alkiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hanya ta 14 daga cikin hanyoyin tsurfatan halaye na gari akwai musahabatul akhyari wa ahlil akhlaqi alfadila, shine lazimtan mutanen kirki ma'abuta halaye da ɗabi'u na gari. Idan za ka yi abokantaka da mutane, to ka yi ainihin abinan koyi da mutanen kirki, ka zaɓi mutanen ƙwarai. Wani mai waƙe yana cewa idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum fala tashabil arda fatarda ma'ar radi. Idan za ka yi abuta da mutane, to ka zaɓi mutanen kirki, kada ka yi abokantaka da halakakku. Idan kai haka, kai ma za ka halaka tare da su. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon koyi da mutane ko abuta da mutanen kirki. Ganin lokacinmu ya ƙure, za mu taƙaita a nan, da fatan abin da muka yi muwafaƙa da daidai Allah ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Kurakuran da muka yi a ciki muna roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Za mu ajiye a nan, mu jira kuma darasi na gaba, da cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.